Makami da suka kama. Su dai waɗannan 'yan fashin sun shahara ne matuƙa dangane da kai hari ga cibiyoyin aikawa da karɓar kuɗi. Ga dai ƙarin bayanin da komisar Aishatu Usman Bako ta yi wa manema labaran yayin gabatar da waɗannan 'yan fashin.
Sanin kowa ne an sha kururuwa kwanan baya bisa kan abun ga kamfanin aika kuɗi da ake na ake ta ma fashi da makami. Don shi ne ofishin 'yan sanda masu kula da manya-manyan laihi sun ka ɗora hannu bisa kan mutum uku a nan ga birnin Yamai. Kuma mutanen nan uku duka 'yan asalin ƙasar Nijar ne. Don bisa kan me yake da suna ƙara 11 sun amince da cewa abun ga 17 duka bisa ƙara 11, don ƙara bakwai duka sun amince cewa su sun ka aikata shi, sun ɗauki wannan alhakin a kansu. Don da aka yi bincike da sauransu a gidajensu, aka samu motuna ga sunan mun gwada muku da tsagoran kuɗi wajen miliyan 8, miliyan 8 sun ka sace lokacin da sun kai wannan aika-aikan nasu, kuma da yuka. Don abin da suke aiki da shi shine bindiga, wata bindiga ce da sun ka sace a nan ga birnin Yamai. Akwai talabijin da sauransu, akwai talabijin wajen biyar, akwai kuma ordinateur guda. Don kamar kagan da kun ga gani motunan da kuke gani nan wurin da suke aiki da su, motuna ne da ba su da plaque. Kenan in sun yi ma wannan aika-aikan nasu sai su ɓace ma ba a mazan samun su. Kuma kagan da suke yi bari suke yi irin wannan sai lokacin da sun ka san kan wadda take cikin kiosk ɗin ta shiga lokacin sallah, kuma sai su hankalta tunda ba ɗaya rana ba suke zawa, sai sun tsaya sun karance da kyau wurin. Kun gane ko? Su karance wurin, su karance wanda yake gadin wurin. Tunda shi ne nan wurin kiran da za mu ma mutane masu wanga, masu kamfanonin, ya kamata in suna buɗe kamfanoni su riƙa neman waɗanda sun ka kware a cikin aikin tsaron. Tunda in ka ɗauki wanda deja ƙarfin shi ya ƙare, waɗanda da kuke gani, waɗanda muka gwada muku, ku da kan kun san kan sai jan namiji ko ya samu yawan nan ɗinsu, bale mace. Don sai su bari sai mace ta shiga sallah, sannan lokacin nan ne suke shiga suna abin ga lokacin da kawa ta ɗoke a wurinta. To, kuma nan kiran da muke yi tun kwanan ga duka mutane suna kuka da polis ta matsa musu harkan motuna ana wannan ɗinsu. Kun gani motunan ga duka ba su da plaque. Sai in mutum ya zo ya yi ɓannar shi, ko waɗanda suke kusa ma ba su iya ɗaukan plaque, ba san ba wane ne. Don vraiment kira ne muke babba zuwa ga mutane don su kawo goyon baya da aikin ga da 'yan sanda suke nan suke yi.
Daga nasu ɓangare shi ma babban alkali mai gabatar da kara, Procureur de la République na nan birnin Yamai, ya halarci hukumar 'yan sandan ta PJ a ranar yau lokacin da aka gabatar da waɗannan 'yan fashin, ya kuma tabbatar da cewa ba shakka doka za ta yi aikinta a kansu.
Wannan abu ne wanda ya kamata a sa cikin tarihi saboda mutane ne wanda yake sun tada hankalin jama'a cikin garin Yamai. Ko ina sai ka ji an yi kwana biyu an kai hari wannan agence, an kai hari wannan agence, a kwashi dukiyar mutane, kuma wata rana ma a ji ma wasu ciwo. To wannan babbar rana ce gare mu da police judiciaire ta ɗauki matakai da ta sa ta kama wannan mutane. Abin da ya sa muka zo nan don mu jinjina musu, mu ga ƙoƙarin da suka yi kuma mu jinjina musu. Na biyu kuma mu ba su alkawali cewa in Allah ya yarda, in takardu suka iso wajen mu justice, za mu yi musu aiki kwakwara saboda duk wanda suka sa hannu cikin wannan abun san inda suke kuma a musu hukunci gaban kotu yadda ya kamata, yadda dokokin ƙasa suka ce.
Dangane da harkokin siyasa, mu je jihar Damagaram inda aka zaɓi Abdullahi Musa a matsayin shugaban jam'iyyar Maidan Falala a fuskar jihar ta Damagaram. An zaɓe shi ne a ranar shekaran jiya Asabar yayin wani taro da jam'iyyar ta shirya a can Damagaram ɗin, taron da shugaban jam'iyyar na ƙasa Tijjani Abdulkadir Idrisa ya samu halarta. Ga ƙarin bayanin da wakiliyarmu Hawwa Ali ta aiko daga can Damagaram.
Shi dai wannan babban zaman taro na jiha na wato kawa biro na jiha na wannan jam'iyya ta Maidan Falala ya wakana ne a ƙarƙashin jagorancin shugaban jam'iyyar na ƙasa Alhaji Tijjani Abdulkadiri, inda bayan wato jawabai na barka da zuwa daga jagorori na jiha da kuma na ɗa'ira na wannan jam'iyya, sai aka gudanar da wato zaɓe, musamman ma inda aka zaɓi Alhaji Abdullahi Musa, wanda aka yi sani da sunan Abdullahi Tiya, a matsayi na jagoran wannan jam'iyya.
Muka ɗauki alƙawarin wannan tafiya Insha Allah nan garin Damagaram, jihar Damagaram gaba ɗaya, wannan nauyi da Allah ya sa aka tabbatar mun da shi a wannan gurin, zan yi tahiya da kowa kan amana, kan gaskiya, kuma za mu yi fatan duk coordination da yake jihar Damagaram za mu yi aiki na amana na gaske, saboda mu hudda kanmu kunya da shi Excellency shugaban tahiya, mu hudda ya kunya zuwa zaɓen gaba. Kuma muna fatan insha Allah da mutanen gari da na riga da na daji ya zamanto za mu shiga lungu da sako da kwararo mu girka wannan parti akan amanar da Allah ya sa Comité National suka dora mana ita.
Daga nashi waje kuma, shugaba na ƙasa na wannan jam'iyya ta Moden Falala, Tijjani Abdulkadiri, da sunan shi da sunan tawagar da ke rufa masa baya da suka zo Damagaram, ya kai safifiyar godiyar shi zuwa ga magoya bayan su maza da mata wanda suka yi musu tarye na musamman. Kana kuma ya kai godiyar shi zuwa ga wakilai na jam'iyyun ƙawance da suka kasance a wurin wannan zaman taro.
Jihar Damagaram tana cikin jiha wadda muke dogaro gare ta, wadda muke sa ran insha Allahu in muka dage to za mu samu sakamako na alheri. Abin da ya rage, ina kira Allah ya ƙara haɗa kanuwanmu, Allah ya ba mu iko riƙe alƙawalla tsakaninmu da ku, Allah ya ba mu zukatai na riƙe, na aiki, na jawo jama'a, na kokowa. Muna da wani sarari tunda yau Allah ya sa muna cikin jami'u wa'anda ke kama wa shugaban ƙasa mai girma Muhammad Bazoum milki. Da sunan ku duka yau ya ba mu amana ta sa mu cikin gwamnati wanda yau ke faɗi ka tashi na kawo ci gaba a cikin ƙasar mu gaba ɗaya.
Tijjani Abdulkadiri a cikin jawabin nashi ya ci gaba da cewar nan gaba kaɗan wannan jam'iyya tasu za ta gudanar da babban zaman taronta na ƙasa. Ya yi kira zuwa ga magoya bayan nasu na su zamanto tsintsiya maɗarmin ɗaya, domin in suna so su cimma buri to dole sai tare da haɗin kai da kuma zaman lahiya a wannan.
To masu kalam sauraron mu, da wannan rahoton muka zo ƙarshen shirin na maraicen yau, a madadin dukkan sauran abokan aikin da.